Ba fa duk wanda kake ɗaukan sirrinka kana faɗa mai ba ne yake son ka. Ya kamata mu fahimci wannan. Kar ka yadda ka zama daga cikin waɗanda suke ɗaukan sirrin suna zuwa suna faɗa ma mutane. Wallahi galibin wanda kake faɗa ma wannan sirrin suna nuna cewa suna tausayin ka. Kana tashi za su ma dariya. Kana tashi za su je suna yaɗa sirrin da ka ɗauka kana ba su. Kana tashi za su je su ɗauki sirrinka su nemi hanyar da za su ƙara tura ka a cikin rami. Muna wani zamani ne wanda idan mutane suka ganka ka faɗa a cikin rami, to ƙoƙarin ya za su yi su binne ka a cikin ramin suke yi, ba ƙoƙarin ya za su yi su miƙa hannu su ciro ka ba ne. Muna wani zamani ne wanda idan ka ga mutum ka faɗa a cikin rami ya miƙa ma hannu, to so yake idan ka karɓa hannun shi, ka sa hannunka kana tunanin cewa zai taimake ka, sai ya riƙe ka kai tunanin zai ɗago ka, sai sake ka faɗa a cikin wannan ramin kuma ya ture ya binne ka. Saboda haka muna wani zamani ne wanda mutane ba san muhimmancin sirri ba, kuma wanda kake faɗa ma sirrinka kana tunanin cewa zai taimake ka ko kuma zai tausaya ma, shine mutum na farko da zai fara fitar da sirrinka, shine mutum na farko da zai fara yi ma dariya, shine mutum na farko da zai fara yin amfani da sirrin naka wurin cutar da kai. Saboda haka babban wanda za ka yi sirri da shi shine zuciyanka. A wannan zamanin, in dai ba mahaifiyanka ba ko mahaifiyanka ko mahaifinka, kar ka yadda ka faɗa ma kowa sirrinka. Allahumma barik